To sannan wannan shi sirrin yadda yake game da kai ko kai waye ne, idan kasuwanci ne ya ci tura ya tsaya ko kuma baka gane komai naka ya kulle ya tsaya cas, to wa iyazu billah, to ga maganin shi insha Allahu. Wannan in ka yi shi a cikin kwana 3 zaka ga biyan buƙatanka. Zaka ga halaman tabbas harkoki sun buɗu, zaka ga taurarinka sun buɗe, za a nuna maka halama. Allah mabuwayin sarki zai nuna maka ta cikin mafarkinka, Allah zai nuna maka ƙwarai ko in ka yi shi insha Allahu zaka ga lamarin a cikin mafarkinka. To yadda yake da Allah ina son a dinga sauraron bayanan da kyau saboda ban son yawan tambaya. Yawan tambaya ban so, kuma ko da za ka yi tambaya ka yi ɗan daidai audio ɗan daidai kaɗan ba mai yawa sosai ba, hakanan nake so. To afuwan a gafarta min. To sannan za ka samu ƙwarya kamar wannan guda 3, ‘yan daidai, ‘yan ƙananu ƙananu, ba wasu manya ba, ‘yan ƙananu haka ake samowa. To in ka samu guda 3 sai ka samu zuma mai kyau, asalin zuma mai kyau da ka samu da Allah. To sai ka zo ka samu cokali, wanga cokali sai ka auna zuman nan, kowane ƙwarya ka zuba mata cikin cokali 7, kowane ƙwarya ka zuba mata cikin cokali 7. Cikin cokali 7 a kowane ƙwarya ake zubawa insha Allah. To guda sai ka ɗauki ƙwarya guda ɗaya sai ka tafi bishiyan gamji. In za ka je bishiyan gamjin nan kuma za ka tafi da wato da rana. Za ka tafi da rana kenan, tsakiyar rana haka sai ka tafi. In ka ga bishiyan gamjin to sai ka taho mata daga gabar za ka ɓullo. Ta gabar za ka tahowa, ta gabar za ka taho, sai ka zo ka yi sallama. Yawwa, kuma kafin ka tafi za ka yi alola, ka yi alola sannan ka tafi. Sai ka taho mata daga gabar, sai ka zo ka yi sallama, sai ka zo sai ka ajiye wannan ƙwarya a gindin bishiyan. Ta gabar za ka ɓullo mata, ta gabar. Sai ka yi sallama, sai ka cire takalmanka, ba za ka ƙarasa gindin bishiyar da wannan takalman ƙafan naka ba. Sai ka zo sai ka ajiye. In ka ajiye da niyyan gashi ka kawo sadaka, Allah ya buɗa maka ƙofofin arzikinka, hidimanka ta ɗaure, Allah ya buɗe maka su a cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya buɗe maka da niyyan ka kawo wannan sadakai. Sai ka ajiye ƙwaryan, sai ka tafi. Saura ƙwarya guda 2 kenan suna gida. To sai ka koma, sai ka je ka sake ɗaukowa. Daurewa za a yi wannan aikin saboda je ka dawo ɗin. Ba a ɗiba gaba ɗaya a tafi da su. Bari za ka yi a gida, ka ɗauki ɗaya ka kai, sannan ka kuma dawowa ka sake ɗauka, ka kai, sannan ka sake dawowa ka sake ɗauka. Haka ne, ba wai haɗa su ake ka je ka rarraba ba, a'a, ba haka ba ne. To idan ka ajiye ka tafi abinka, sai ka koma ka je ka ɗauko wannan ƙwarya guda ɗaya kuma, sai ka tafi bishiyan tsamiya. Ita ma yadda ka yi na gamjin nan haka za ka yi, haka za ka yi. To in ka yi shi, shi kenan magana ya ƙare. Sai ka sake dawowa daf magariba, shi kuma na ƙarshen daf magariba ne ake yi. Daf magariba lokacin wuri ya yi duhu, lokacin wuri ya yi duhu, ya ɗan fara duhu dai, ma'ana ya fara duhu kuma wurin bai yi abu ba, wato dare dai bai shiga ba amma kamar ya fara shiga. To sai ka tafi gidan tururuwa, ita ma ta gabar za ka taho, sai ka je ka ajiye mata, haka za ka yi insha Allah. To masha Allah, to wannan yadda na ba da shi haka za a daure a yi shi, za a ga abin mamaki insha Allah. Za a ga abin mamaki. Za ka yi mafarki a cikin kwana 1, kwana 2, kwana 3 nan sai ka yi mafarki game da wata hidima taka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afuwan an kira ni ne insha Allah. To wannan idan ka yi shi a cikin kwana 1, kwana 2, kwana 3 nan kamar yadda na faɗa, kafin nan zuwa kwana 4 za ka yi wani mafarki na hidima ta arziki wanda kuma zai bayyana maka a zahirance, amma sai an nuna maka shi a mafarki, kuma ƙofofin arziki sun buɗe kenan insha Allah. Alfarma annabi da Qur'ani a yi wannan za a gani abin mamaki insha Allah. Wannan haka yake. Kuma kamar yadda na faɗa, duk wanda na yi muka yi magana shi za tura maka abu ko ban maka bayanai ba, to ka mu sake mu magana. Saboda WhatsApp ɗin ya samu matsala. Insha Allah. To barkamu da haka.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To masha Allah. To na kuma sake dawowa. Wannan ciyawa gashi nan, sanannen ciyawa wanda muke kiransa kan ɓarawo. To amma ni ban san sauran mutane da me suka san shi ba, gashi nan dai wannan mai ɗan tuntutuntun nan. To wannan idan akwai wanda kake zargin maye ne ko a gidanka ko a ina ne ko a kasuwanku yake ana tunanin maye ne ko maƙwabcinka ne shi, don Allah a cire wannan tuntutuntun, a sa shi ga a gaushi. In hayaƙin nan ya tashi, wallahi in yana kusa da wajen nan za ka ga wannan maye ya tashi ya fita da gudu. Ba wai zai tafi a hankali ya tsira mutum hayaƙin ba ne, fita zai yi da gudun gaske, haniƙan zai fita da gudu. To wannan shi zai nuna maka tabbas wannan maye ne. Duk wanda ake zargi da maita, in dai ana zargin mutum da maita, ka ciro wannan abu kawai. Ko kawo maka shi aka yi kana ba da taimako na gargajiya, to da Allah ka ciro wannan ka zo ka turara mishi ka gani, ko baka rufe shi ba, sa shi gaban shi kawai ka gani, sai ya kai maka noshi ma ya fita da gudu. Subhanallahi. To masha Allah, wannan haka yake, wannan haka yake. Duk wanda ake zargin shi da maita, to wallahi in dai har wannan hayaki ya tunkaro shi, ba wai zai fita a hankali yana tafiya ba ne, gudu zai yi haniƙan gadan-gadan, kamar dunduniyansa ma zai ɗauki ƙiyansa saboda gudu, haka zaka gani. Wannan haka yake insha Allahu. A jarraba shi a gani, za a bamu labarin shi insha Allahu. Kuma muna nan a tafe kamar yadda na faɗa da asararu wanda mun naɗa kafin wandonmu insha Allahu za mu ci gaba da badawa sannan a hankali kowa zai samu, kuma asararu na gaskiya da haƙiƙa wanda duk wanda ya tsaya ya yi shi to zai ga canji in Allah ya yarda, alfarman annabi da Qur'ani. Muna miƙa gaisuwa ta da fatan alkhairi. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.